Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasance da ni a cikin wannan tasha mai albarka. Dan uwa, idan ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Mun gode. To yan uwa, a yau ina mai farin cikin sanar da ku cewa wato ainihin Metaforce sun dawo a bakin aiki, wanda ban ɗaure bidiyo a wannan channel ta wata Bintu Tech, amma yau insha Allah zan dan muku takaitaccen bayani game da wannan Metaforce ɗin da yadda mutum zai yi activation na account nashi har ya siya level kuma ya fara samun alkhairi shi ma. Ok, na san wasu daga cikin ku sun samu tsarin Metaforce, wasu daga cikin ku kuma ba sani ba. To ba tare da na cika gurin surutu ba, zan dan yi fashin baki game da wannan tsari na Metaforce din. Kamar dai yadda kuka sani, Metaforce wani tsari ne wanda wato ainihin aka kawo shi a duniyar crypto, wanda insha Allah na san duk wanda ya shiga wannan tsari na Metaforce din, insha Allah sai ya yi matuƙar farin ciki da jinjina ma wannan channel din. Wanda tsarin Metaforce tsari ne wanda za a yi taimakon kai da kai, wanda a yanzu haka ana program din tun sun dan tafi maintenance ne, shi yasa ban samu na kawo muku bidiyo ba. Amma yau insha Allah zan muku bayani gabaki ɗaya yadda abubuwan da ya sauwaka. Domin bayanan Metaforce ba za a iya isa da su a bidiyo ɗaya ba, amma zan ajiye wato ainihin link na WhatsApp group namu wanda muke tattauna duk wani bayanai da ya shafi tsarukan da muke yi, muke tafiya a kansu, kamar wannan na Metaforce din. Za mu yi za muna bayani yadda ya kamata a wato ainihin group namu, wanda na san duk wanda ya shiga wannan group din, insha Allah inda yana tafiyar Metaforce zai ji daɗin wannan group din. Kuma zan ajiye wato ainihin wannan wato ainihin link na WhatsApp account na, wanda mutum in ya mun magana zan tura mai contract address, inda idan yayi zai je ya yi adding wannan token din, sai kuma ya buɗe ya kalli wato ainihin abin da ya samu daga Metaforce, wannan coins nasu, wanda coins nasu insha Allahu a duniyar crypto zai ba kowa matuƙar mamaki. Domin insha Allah na san wannan abun zai yi matuƙar baku mamaki ne, shi yasa na ce ba tare da na saka gurin surutu ba, abun da ake buƙata kawai ku je ku yi Metaforce. Metaforce tsari ne wanda zai ba kowa mamaki insha Allah. Ok, to mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko abin da ake buƙata shine zaka wato ainihin zaka tanadi Trust Wallet naka. Ok, wanda suke da Trust Wallet sun san Trust Wallet. Zaka tanadi Trust Wallet naka. Wannan ita ce Trust Wallet. Ok, bayan kana ka samu Trust Wallet naka kamar da kuke kallo, zaka buɗe ta kamar hakan nan. Bayan ka buɗe ta, akwai inda zaka sa security naka. Ok, bayan ka sa security naka, abin da ake buƙata shine zaka nemo wato ainihin DAI da kuma Polygon. Ok, hanyar da ake samun DAI ita ce zaka je cikin Binance naka. Bayan ka shiga cikin Binance naka, zaka je ka siyo Matic, wato Polygon kenan, wannan token da kuke kallo. In ka je Binance din, a Binance zaka siyo, zaka duba Matic, wato Polygon. Ok, bayan ka samo shi, zaka zo ka cikin wato ainihin Trust Wallet naka, sai ka danna wannan alama ta swap ɗin, ga ta nan a nan wajen. Ok, bayan ka danna wannan alama ta swap ɗin, za ta buɗe ma kamar haka. Ok, gashi nan daga sama nan idan kun kula suna cewa "You pay", daga nan kuma "You get". Ok, zaka biya Polygon sai a baka Matic. Ok, nan zaka yi swapping da kenan. Ok, abin da ake buƙata shine idan zaka yi active na level 1, zaka nemo wato ainihin Matic, wannan poly, wannan DAI ƙwaya biyar da kuma Matic wanda za a ja a wato ainihin gas fee kamar na $2 ko na $1. Ok, kamar yadda kuke kallo, yanzu za mu je zuwa cikin inda za mu yi gisa. Kun kai mu yanzu already mun riga mun yi swapping, domin kar bidiyon ya tsayi. Kuna kallo, gashi nan anan muna da DAI kuma muna da Matic. Ok, to yanzu abin da za a yi shine ga nan guri da aka sa nan alama nan ta wato ainihin aka sa D app, D apps, kamar yadda kuke kallo. Wannan ita ce alama ta D apps kamar yadda kuke kallo. To zaka danna nan wajen kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna ta ma kamar haka, bayan ta buɗe ma fuska kamar hakan nan, abin da za ka yi a nan gurin shine daga saman nan ga guri da aka sa "Search or enter the website URL". Ok, zan aje muku link din registration a description na wannan bidiyon da kuma comment na farko. Wanda ya kasa yin copy a YouTube nashi, to zai iya mun magana ta contact na wanda na aje a kan screen na wannan bidiyon ko kuma a description na wannan bidiyon, ya mun magana, zan tura mai link din da kuma contract address din. Ok, zan ajiye kuma contract address din da link din duka a description domin wasu ba san za su copy a YouTube ba. Ok, abin da za ka yi dai a nan wajen shine za ka zo nan wajen inda aka sa alama ta "Search or enter the website URL".
Zaka danna kamar haka. Ok, bayan keyboard naka ya hauro sama, to sai kai pasting wannan link din da ka kwafo a YouTube naka ko kuma a contact na da kan magana na baka. Ok, bayan ka zo ga nan guri kuma da aka sa alama nan, sorry, ba zai nuna ba. Ok, ka danna da ga nan alama ta good a nan wajen. Wannan alama ta good ɗin nan, ga ta nan a cikin keyboard naka. Wannan alama ta, wato alama ta good a nan wajen, ita zaka danna. Ok, bayan ka danna shi kuma zai riga ya yi tafi. To abin da zaka yi a daga saman nan, ga guri da aka sa alama nan ta network. Wannan network din Ethereum ne. To zaka danna wajen kamar haka, kamar da kake kallo ne. Duk abu za su bayyana ma a wajen nan kamar haka, kamar da kuke kallo. To abin da zaka zaba a shine sai ka zabi wannan Polygon. Ok, da ke yana kan technology na Polygon ne. Ok, bayan ka zabi wannan alama ta Polygon ne, sai ka danna ta kamar haka. Za ta buɗe ma fuska kamar yadda kuke kallo daga nan wajen. Ok, bayan ta buɗe ma fuska kamar yadda kuke kallo, ga nan waje da aka sa alama nan ta sign up. Ok, bayan ta buɗe ma alama kamar haka, sai ka danna alama ta sign up din. Ok, bayan ka danna wannan alama ta sign up din, za ta kama fuska kamar haka, inda za ta kama option na MetaMask da Trust Wallet da kuma Wallet Connect. Ok, to abin da za ka yi a nan wajen shi sai ka danna wannan alama ta tsakiya, wato ainihin ta wannan Trust Wallet. Ok, bayan ka danna alama ta Trust Wallet nan, za ta wuce da kai kamar yadda kuke kallo. Ok, bayan ta wuce da kai, ga inda za su zo su ɗauki gas fee. Ina ga bai wuce na naira 1.27 ba ne ma duka duka abin da za su ɗauka a na wato ainihin registration fee kenan. Approve ɗin kamar da kuke kallo, ga ta da ƙasa. Wannan alama ta approve ɗin ita za ka danna. Bayan ka danna alama ta approve ɗin nan, za su kaka inda za ka sa security na Trust Wallet naka. Ok, bayan ka sa security na Trust Wallet naka, zai wuce da kai kamar yadda kuke kallo. Yana cewa "Please wait, operation is process, don't close the windows or reload the page." Ok, za ka yi haƙuri ya wuce. In kun kula, gashi nan suna cewa "Registration successfully". Ok, successfully registration. Ok, bayan ya wuce da kai kamar yadda kuke kallo, ka yi connecting wallet address naka da su. Gashi nan kun ga duk balance namu da yake cikin Trust Wallet namu duk ya bayyana a nan wajen. To abin da za ka yi a nan wajen shine, ga nan zaka zo daga ƙasa, zaka zo daga ƙasa kamar yadda kuke kallo. Bayan kuma nan, bari dai zan muku bayani zuwa gaba. Ok, bayan nan wajen, ga nan guri da aka sa classic. Ok, ga guri da aka sa kuma preview. Ok, abin da za ka yi a nan waje shine, bayan ka yi registration successful, sai ka danna alama ta preview ɗin nan. Ok, bayan ka danna alama ta preview ɗin nan, zai wuce da kai kamar yadda kuke kallo. Zai buɗe ma pages kamar haka. Bayan ya buɗe ma pages kamar haka, amma ba zai yi, kun ga yanzu a nan wajen level 1 zaka siye shi akan DAI ƙwaya 5, level 2 zaka siye shi akan DAI ƙwaya 10, level 3 DAI ƙwaya 20, level 4 DAI ƙwaya 40, level 5 zaka siya akan DAI ƙwaya 80. To gashi nan dai, in ka zo daga ƙasa duk za ka kalla. To a nan wajen abin da nake so da kai ka yi ne shine, in baka da halin siyan level 1 to 5 ko level 1 to 3, ka siya ko level 1 ne ka bari. Duka duka DAI din tana kan farashin dala ne. Duka duka abin da zaka shi bai wuce 4,000 ba zuwa 3,500. Ok, sai dai ku yi haƙuri, ku daure ku wannan bidiyon, domin bidiyon na san zai tsayi. Kur ku damu da tsayin da zai, insha Allah na san za ku samu alkhairi sosai. Ok, bayan ka zo nan wajen, da abin da zaka fara a farko shine zaka zo nan wajen inda aka sa alama nan ta active. Ok, idan ka zo nan wajen, abin da zaka yi shine zaka danna wani alama ta active din kamar da kuke kallo. Bayan ka zo nan wajen, za su nuna ma alama kamar hakan nan. Sorry, bayan sun kaka nan wajen, abin da zaka yi shine, ga nan waje da aka sa process, inda kafin su sama process suka ce "Connection check Polygon", ko ba gaba. Ga nan waje da aka sama balance check 5 DAI, abin da za su ɗauka kenan. Ok, to abin da za ka yi a nan wajen shine kawai sai ka zo ka danna wannan alama ta process. Ok, bayan ka danna wannan alama ta process, zai wuce da kai. Gashi nan yana wucewa da mu, inda za mu ƙara yin connecting, za mu ƙara biyan wato ainihin a smart contract call, wannan charges, gas fee kenan na wato ainihin siyan wannan level da zamu yi. Duka duka shi ma bai wuce ko naira 1 bai kai ba kamar da ke kallo. Gashi nan 0.50 ne. To kuma ko naira 1 bai kai ba. Kawai sai ka zo ka danna wannan alama ta approve din kamar da ke kallo. Ok, bayan ka danna alama ta approve nan, zai wuce da kai, zai kai inda zaka sa wato ainihin security na Trust Wallet naka. Bayan ka wuce, sai kai haƙuri. Successfully, suna cewa "Please wait, the operation is process." Abin da za ka yi, kai haƙuri, zai wuce da kai successfully. Zai ƙara kaka inda za su ƙara ɗaukan wato ainihin Gas fee, duka gas fee din da suke dauka an ka har a bai wuce ₦10 ba, duka duka abin da suke dauka. Sai ka danna alama ta approve, zai kaka inda zaka sa security na Trust Wallet naka. Bayan ka sa alama ta security, bayan ka sa security na Trust Wallet naka, zai wuce da kai successfully. Okay, kamar yadda kuke kallo, successfully yanzu gashi nan na riga na siya level 1. Kamar yadda kuke kallo, level 1 ina is already yanzu active, na riga na siya kenan. Yanzu abin da nake so na faɗa muku a nan wajen shine wannan Metaforce ɗin ba tsari bane wanda mutum zai wasa da shi. Kun ga na riga na sai sa, yana nan zai ta juya mun. Yanzu haka idan na je na kunna wato ainihin contract address ɗin nan, zan kalli wato ainihin SFC ɗina kwaya biyar. Kuma it means that ba ka tura musu kuɗi bane, kuɗin ka yana nan. Ba wai sun, sorry, ba wai ka tura musu kuɗi bane, kuɗin ka yana nan a cikin Trust Wallet naka. Sun riga sun baka SFC coin nasu, wanda insha Allah wannan coins din zai matukar ba mutane mamaki, zai matukar juya tunanin kowa, duk wani dan crypto a ƙasar nan. To duka duka dai ina ga duk wani abun da ya kamata. Ok, to bayan duk ka siya, sai dai kana bin level din still in series. In ka siya level 1 tukuna, zai buɗe ma level 2, level 3, level 4. Haka za ka yi ta siya, haka za ka yi ta siya. Ok, to yanzu bara mu koma cikin Trust Wallet namu ku gani. Sorry, bara mu koma cikin Trust Wallet namu gani. Za ku ga sun riga sun kwashe wannan DAI. Bara ya dan wannan. Ok, idan kun kula, gashi nan DAI din nan ta riga ta kare, babu ita. Kun ga DAI din sun riga sun dauke. To dama haka tsarin yake, za su dauke, za su baka coins, za su na NFT. Ok, to yanzu bara na je na yi copying contract address na wannan, zo na yi pasting, za ku kalli wannan wato ainihin coins din nan a ciki. Ok, yanzu bara na yi wato ainihin adding na wannan wato ainihin token din kamar da ke kallo. Ok, bara na yi adding nashi kamar da ke kallo. Zan zo wajen add custom wannan nan. Ok, to a nan wajen zaka canza network din zuwa Polygon. Zaka zo nan kai pasting contract address din wanda zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon, ko kuma mutum ya mun magana a wato ainihin WhatsApp, zan wato ainihin zan tura mai registration link da kuma contract address. Idan kuma mutum ya samu ya yi copy, lafiya lafiya ne. Ok, to a nan wajen zaka sa wato ainihin F wannan SFC. Ok, wajen symbol ma zaka sa SFC. Ok, nan kuma sai ka sa decimal din, sai ka sa 18. Ok, bayan ka sa successfully, za su buɗe ma kamar da ke kallo. Gashi nan sun bani token na kamar da ke kallo, kwaya biyar da ya zo da ita successful. Ok, to yanzu abin da za ka yi shine ka riga ka gama komai, kawai sai dai idan kana son ƙari ka ci gaba da siyan level, kana ta siyan level, kana ta siyan level. To idan Allah ya yarda za ka sha mamaki. In sha wannan tsari na Metaforce din ba tsari bane na wasa, wanda na san duk wanda ya shiga, insha Allah zai yi matuƙar jin daɗi kuma da yabawa ma wannan channel. To yan uwa, duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku kuma ta danna mana alamar like. Zan ajiye muku duk wani abin da ya kamata a description wannan bidiyon. Nagode.